أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا هو رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. وبعد، أحييكم بتهية الإسلام، وهي تهية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، dukkan godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa, cikin ikonsa ne ka sake kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Alkitabu wa Sunna, wanda yake zuwa muku ta kafafen yada labarai ta zamani a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta mai girma Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu Fans Charity Foundation, wanda ya daidai yau Juma'a. Wato a wannan rana ne muka saba gabatar da wannan karatu, kuma da ni da ɗan uwana wanda shi ke gabatar da Alkitabu, shine Ashek Ibrahim Yalwa El Kisa'i, wanda yana hanya insha Allah. Mu ganin lokaci shi yasa dama mun saba haka, akan fara kafin ya zo ya riske mu. Saboda haka da ni a madadin kuma ni ma da kaina da sauran membobi da muke gabatar da wannan karatu na Alkitabu was Sunna, wato Alkur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ala kulli halin dai, a maudu'inmu wanda kamar sati 2 da suka gabata zuwa 3 muke kai, kuma muna ganin insha Allahu shine zai za mu tafiyar a haka har zuwa azumi, shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, shine yin umarni da ayyuka masu kyau da kuma hani da mummunan aiki abin ƙi. Saboda haka ci gaba da karatun namu na yau insha Allahu, kafin shi dan uwan nawa ya ƙaraso, kamar yadda muka saba ala kulli halin, a ganin dubawa da wannan maudu'i mai girma mai faɗi, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne farkon wanda ya fara umarni da aiki mai kyau kuma ya hani da mummunan aiki. Sannan annabawa da manzannai su ma suka zo suna kan wannan gwadabe ta gurin yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, har ya ƙara so ya zo kan shehanai malamai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce al-ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Shi yasa zaka ga a cikin umarni da aiki mai kyau suke ko da yaushe, da kuma hani da mummunan aiki. Haka ne zaka ga malami yana wa'azi, yana faɗin abin da Allah ya ce a yi, yana kuma hani da abin da Allah ya hane mu mu bari. A nan ne zaka ga a wurin wa'azi zaka ga wani wanda bai san wani abu ba, cewa a sai Allah ya yi hani da shi zai sani, ko kuma bai san ai wannan kaza ne Allah ya yi umarni da shi ba, sakamakon bin malamai sai ya sa ya sani. To kaga su ma suna kan wannan gwadabe ne tun daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga manzannai har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya gangaro kan malamai da kuma almajirai ƙanana waɗanda suke gaba da mu, duka a cikin umarni da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da kuma hani da hannuwa da abin da Allah ya hane mu. Shi sa in muka duba muka shiga Suratul Baqara, za mu ga aya ta 20, Da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa mala'iku labarin abin da zai yi. Wa iz qala rabbuka, yake ga Annabi sallallahu alaihi, ka tuna ubangijinka, lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yayin da Allah yake gaya wa mala'iku cewa shi fa zai sanya khalifa a bayan ƙasa, a nan duniya kenan. Ne mala'iku suka ce, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bika wa nuqaddisu laka. Sai mala'iku suka ce, a Allah, duk mu da muke tasbihin nan, muke ga mu muna yawan cikin da'a, muna cikin wannan, zaka je kuma ka halitto wanda za su zo suna zub da jini, suna barna a bayan ƙasa? To Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Yace ku sani na san abin da ba ku sani ba. Wa allama al-adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To nan da yayi gurin da nake so in zo shine gunda Allah subhanahu wataala, alhamdulillah, ga shak da nake muku bayani cewa yana hanya. Ahlan wa sahlan wa marhaban, alhamdulillah, masha Allah. Shine dama yake mana karatu akan alkitabu. A rashin kamun ya ƙaraso ne kamar yadda muka saba, ala kulli halin sai a ɗan ɗora. To a nan bayanin da nake so na yi akan cewa Allah subhanahu shi ya fara umarni shine lokacin da bayan an gama duka waɗannan maganganu, Allah subhanahu wata'ala ya halitto wasu abubuwa wanda daga cikin ababen ayyukan ne da muke amfani da shi, ya umarci mala'iku da su faɗi sunayen waɗannan ababa. Suka ce, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To daga nan dai Allah ya cusawa annabi Adam ilimi, ya dinga faɗin sunayen waɗannan ababa dalla-dalla. Daga nan Allah subhanahu sai ya umurci mala'iku, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. To kaga daidai gurin da nake so in ƙaraso kenan, tunda shag ya zo, zan bashi bagiransa ya ɗora. Allah ya saka mana da alkhairi wannan ƙoƙari da muke na gurin nuni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, wanda asalin wanda ya fara, kamar yadda na fara a farkon bayani, Allah subhanahu wataala shi ya fara umarni da kyakkyawan aiki kuma ya hane mu da mummunan aiki har ya zo kan manzannai. Shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ya zo kan malamai sai Annabi yake ce al ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annaba. Kaga su ma kenan za su dora akan wannan gwadabe. Falitafaddal mashkura.
To, jazakumullahu khairan. Allah ya saka wa halifa kuma muqaddam kuma mai anguwa na Gwagulori da alkhairi.
Amin, amin.
Ai haƙuri da uzurin ɗan jinkiri da muka yi. Zan ɗaura ne kawai mubasharatan daga inda malam ya tsaya. Idan ba manta ba, a sati da ya wuce mun yi gabatarwa akan umarni da mai kyau da hani da mara kyau, kuma muka yi shimfiɗa akan cewa Allah subhanahu wataala shine wanda ya fara yi, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma an mai shaida da haka, inda Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sannan inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, a suratul Baqara, duk sun nuna Allah shi yake wannan umarni din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma muka ce shi ma yana umarni. Allah ya faɗa a Qur'ani, suratul Araf, Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Shi ma wannan ya nuna siffar manzo sallallahu alaihi wasallam shine yana umarni da mai kyau, yana hani da mara kyau. Har muka zo kan muminai masu imani, ita ma siffansu ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Amma kishiyoyinsu su ne munafukai, su kishiyar abin da suke yi suke yi, shine wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Su abin da suke yi kenan. To shi sa muka ce idan kana so ka zama mutumin kirki, bawan Allah, wakilin Allah a doron ƙasa, kamar yadda halifa ya karanta mana, wanda Allah ya fara sanyawa halifa Shine Annabi Adam a doron ƙasa. To in kana so ka ci gaba da wannan aiki da Allah ya halicci ɗan Adam a kansa, to shine ka zamo kana wannan umarni da mai kyau, kana hani da mara kyau. Umarni da mai kyau da hani da mara kyau, kamar da muka ce, wato abu ne da yake sassauta azabar Allah subhanahu wataala, yake kuma sa Allah subhanahu wataala ya saukar da albarka a cikin mutane, sannan kuma yake sanya musu kariya daga fitintinu. To abin da za mu ɗaura a yau ko da za mu yi magana a kai shine wato tsarin umarni da aiki mai kyau da hani da mara kyau. Dan an ce yi umarni da mai kyau ba haka kawai yake ba. An ce an hana ka da hani da mara kyau, shi ma ba haka kawai ake yi ba. To gurin yin haka ɗin ana samun kusakurai. Za ga wani daidai nufata ya gyara wa ɗan uwan shi, amma sai ɗan uwan ya fushi kuma sai a kauce. Wane wane cikin mutane ya yi ba daidai ba, amma yadda za a mu'amalance shi gurin nuna mai abin da ya yi ba daidai ba ne, sai ya kauce kuma sai ya fanɗare. To ana samun matsala sosai akan wannan. A ƙarƙashin haka ne malamai suka raba wato umarni da hani, ƙa'idojin yin haka ɗin suka raba su gida huɗu. Na farko shine idan ka zo yin umarni, to ana so ka yi amfani da hikima, ko hani ka yi amfani da hikima da kuma wato dabara, kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani suratul Nahl, ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Wato in za ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, inda mun yi shimfiɗa cewa Allah ne fara yin haka, manzo ya zo yi, to hanya ne na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To in za ka yi irin wannan kira zuwa ga wannan hanyar, to ana so ka yi bil hikma, da hikima. Hikima kuma abin da ake fassara ta da shi shine yin abin da ya dace a lokacin da ya dace a gurin da ya dace ga wanda ya dace. Idan yaro ƙarami ya yi ba daidai ba, akwai yadda za a mu'amalance shi. Idan babba ne ya yi, akwai yadda za a mu'amalance shi. Ba za ka ɗau mu'amalan yaro ka ba babba ba, ko ta mace ka ba namiji, kowanne da irin tsarin shi. To in za ka yi umarni sai ka sa hikima. Mutum ne malami ne, dattijo ne a gari, an san shi, sai ba daidai ba. To in za a mai faɗa, ba yanda ake kowa da kowa faɗa za a mai ba. Dole za a suturce, a karrama shi, shi ma ɗin a mai a ɓoye. In a ɓoye aka gano yana laifin, in ma a fili yake yi, a dai mai a ɓoye, a kira shi. Malami ne ka ji yayi wa'azi ya faɗi ba daidai ba, to sai ka kira shi: "Yalla bai malam wane, kaza kaza da na ji fa, ko dai ban fahimce ka da kyau bane, ko a ƙara min bayani. To amma ni ina da fahimta kaza da kaza da kaza." To wannan ana son a yi amfani da hikima a gurin yin wa'azi, a gurin yin da'awa, a gurin yin umarni da mai kyau da hani. Wal mau'izatal hasana, haka kuma da wa'azi, kyakkyawan wa'azi. Abin da ake nufi da kyakkyawan wa'azi shi kuma shine idan za ka mutum wa'azi, ka mai tsakani da Allah, kuma ka yi masa yadda zai ji kana son shi ne ba ƙin shi ba. Don wani yana wa'azi yana zagin wanda ke wa'azi. Shi sa muke samun matsaloli da yawa a masu wa'azinmu na Izala ma 'yan ɗarika, a masu wa'azinmu na 'yan ɗarika wa 'yan Izala. Wannan ya ce 'yan Izala 'yan iska ne, 'yan kaza ne, wannan ya ce duk ɗan ɗarika kafiri ne. Sai a ta samun matsala saboda mai ba a sa hikima, ba a yin wa'azi yadda ya dace. Ko da mutum ya yi ba daidai ba, akwai yadda za ka mai, wallahi zai san gaskiya kake faɗa mai, kuma zai san kana son shi ne. To amma hanyoyin da muke bi gaskiya suna saɓa. To wannan bai shafi wato awam ba, har malamai ya shafa. Dole sai an sa mau'izatal hasana da hikima. Sannan a yayin wa'azi kuma akwai wasu daga cikin mutane waɗanda su sun san abin kuma suke taka sanin, wato sun sani suna taka sanin kuma suna ikirarin abin da suke yi daidai ne. To irin waɗannan ana mujadala da su, su faɗa ka faɗa. To irinsu kuma in za ka yi shi ma kakka wuce iyaka. Wane ya kawo hujjojin shi, kai ma in za ka kawo, ba za ka ce ba ka da hankali ba ka zage shi, ba za ka ce kai jahili ba ne ba, a'a, ka bi shi a hankali. Shi ma in za ka yi ja in ja da shi, kada a yi ja in ja a wuce iyaka. Shi sa Allah ya ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai tattauna da ahlul kitab, ya ce: "Wajadilhum billati hiya ahsan." In za ka yi musu da su, wato kai musu da su da mai kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Duk wannan ana koya mutum ɗabi'a, hanyar da zaka bi ka ja da mutum. Misali haka ya tabbata ga Annabi Ibrahim, wanda sarki Namrud ya ce: "Ana uhi wa umit." Ibrahim ya ce kana ce na'am. Ya ce: "Inna Allah yuhyi wa yumiit." Ya ce shi ma yana yi. Nabi Ibrahim bai zage shi ba, bai ce mai komai ba, sai ce mai Fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Nan da nan sai aka kiɗimar da shi, ya ruɗe, ya kasa hujja. Ba ka mai aya ba, ba hadisi, amma kawai haka aka tattauna da shi. Haka Fir'auna da Annabi Musa, mun ga haka. Fir'auna na gaya mai magana, ana rabbukumul a'la, waye waye. Annabi Musa na bin shi hankali, yana faɗa mai magana mai sauƙi, mai daɗi. Qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To haka ake so, babba zaka wa wa'azi, faɗa, to ka bi shi a hankali. Kana da kuɗi, kada ka jiji da kanka. Kai ke ciyar da gidanku, mahaifinka yayi ba daidai ba, ka gaggaya mai magana, ko maƙocinka ko surukanka. Muna samun waɗannan matsalolin da yawa. Sai ga samari sun rena surukan iyayensu mata, dan su ma ɗin kwaɗayi ya kai su ga an ba shi macen da ba shi ya cancanta ba, amma saboda yana da kuɗi sai kuma ya zo ya rena kowa, iyayen ma nata ya zage su, ita ɗin ma ya bal da ita, ya ringa cewa ubanki ba ni nake taimaka mai ba, kaza kaza kaza. To duk waɗannan mu'amala ce da ba kyaukyawa ba, ba daidai ba. Dan mutum na ƙarƙashin ka ba shi yake nufin ka fi shi ba. Zahiri fa muke gani, Allah kuma shi yake tawallar sara'ir. Allah shi ya san sirri, shi ya san bawansa na gari, shi ya san bawansa na kirki. To rashin kuɗi ba shine rashin imani ba, sannan kuma rashin samun addini shi ma ba shi yake nufin kafi kowa imani ba. Imani abu ne na zuciya, kuma wanda ya fi kusantar Allah shi Allah subhanahu wataala yake so. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shi kuma shine hanya da zaka bi gurin yin umarni da mai kyau, ko kuma abubuwan lura yayin yin umarni da mai kyau da hani da mara kyau. So da yawa muna shi ma rashin fahimtar wannan da jahiltar shi. Misali da zan bayar shine, misali yanzu a Kano, ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya, muna da minista Ibrahim Ali Pantami. Minista ne, ana abubuwa na faruwa da yawa a ƙasa. Kafin su faru, kafin ya zama minista, yana maganganu a kansu. Ƙasa an yi kaza, an yi kaza, gwamnati ta yi kaza, amma tun da ya hau kuma sai aka ji shiru. Sai wasu su ringa surutu, da yana kuka, yanzu ya daina kuka. Daurawa misalinsa shi ma haka. Malam Aminu Daurawa ya kasance suna wa'azi, ana da'awa, ana faɗa sosai tun lokacin da suke Hisba misali. To amma da aka ba su wannan makaman, 'yar gidan Ganduje misali, an je fati, an yi abin da aka yi, ba wanda ya musu magana, ba wani malami da ya fito ƙarara a fili, ba mu ce a ɓoye ba, watakila wasu sai su ce ba su ce komi ba, me yasa? Sannan amma ga wata ta je ta yi beauty contest, an je an bata 'yar Kano ta ci wacce ta fi kowa kyau, an fito an yi ca a kanta. Me ke faruwa haka? Misali ire-iren waɗannan. To abin da ya kamata mu lura shine abubuwa kamar haka. Idan dai mutum mai ilimi ne kuma ya san me yake yi, ana so ka mai uzuri da farko. Saboda me? Saboda wannan kujera ta mulki a Najeriya abu ne wallahi murɗaɗɗe, abu ne mai wahalan yi sama da kowane ƙasa ina ga a duniya zan ce. Kai shugabanci da mulki a Najeriya yana da wahala sosai, saboda abu ne murɗaɗɗe, kuma a murɗe yake, kuma ana ƙara murɗa shi. To shi sa ake shan wahala sosai, kuma wasu abubuwan ba za ka taɓa sani ba sai ka shiga gurin, sannan dai da sauransu. So amma abin da nake so na kai gare shi shine, idan ka zo za ka hana mutane abu mara kyau, abu da ake so na farko shine kai da za ka hana su wannan abin, ka tanaji me za ka maye musu gurbin shi da shi. Wannan abu na farko kenan. Wannan kuma shine ma'anar la ilaha illallah. Allah ya ce la ilaha an kore, sai aka ce illallah aka tabbatar. Ka zo za ka hana mutane shan giya, to ka tanadar musu Maltina saboda su ringa sha. In ba haka ba, in ka hana su za su koma ruwa ne. To dole sai an samu badil, replacement ɗin wannan abin. Musulunci ya hana zina, sai aka halatta aure. An hana caca, sai aka halatta kasuwanci. Komai zaka ga suna tafiya a haka ne. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa duk inda kaga an kashe sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, to bidi'a ake rayawa. Duk inda kaga sunna na nan, to ba inda bidi'a za ta shiga. Duk inda kuma aka ware sunna, sai shaidan da bidi'a su samu shiga. To haka abubuwan suke. So da yawa an kaga wasu laifuffuka da mutane ke yi, wani aikin alheri ya kamata su yi a maimakon shi, sai suka yi sakaci, sai shaidan ya raya musu wannan abin suke yi. Na'am. So abu na biyu kuma shine, idan na zo zan hana ka abu mara kyau, to sai na lura da me zai haifar. Muna kuskure a nan sosai, ba ma duba wannan hanyar. Yanzu kai ne kake so ka hana ɗanka satan ma kuɗi, to sai ka kama shi ya yi sata. Yanzu da ka kama shi ya yi satan nan yanzu misali, to abin da za ka masa yanzu shine Idan ka kore shi a gida, sai ya tafi ya koma yana kwana a ƙarƙashin gada, yau gobe jibi ba shi da wanda zai wannan ɗin shi, to nan gaba fa zai ci gaba da wannan satan ne. To hana shi wannan abin da kai yana da kyau, amma abin da zai haifar kuma fa shi ma za ka duba. To in fitinan da za ta haifu ta fi fitinan da ake ciki girma, to a nan ana so ka haƙura da hanin da za ka yi ɗin. Wannan shine hankali a musulunci. Kana so ka hana mutum shan giya, shan giya yana shan kwalba ɗaya, to sai kaga idan na hana shi sai ce a dan ma ana sassauta, sai ya koma shan crate ɗaya. To me aka yi kenan? Kaga an ƙara ingiza mai kan tururuwa kenan. To a musulunci ana lura da waɗannan abubuwan sosai. In za ka hana mutum, me zai je ya yi bayan haka ɗin? In ba haka ba sai a je a ta ɓata abu ne ma ba gyara shi ake ba. To irin wannan wasu malaman na amfani da shi, sai ka ana ba daidai ba, wani malamin ya yi shiru. Ba wai shirin shi ma yana mai daɗi ba ne, a'a, yana lura da me zai haifar. Yawwa, yanzu kuna lallaɓawa, misali a Lagos, kuna da ƙarfi, kuna so ku fito ku kwaci 'yancinku, amma in kuka fito gaba ɗaya za a fa murƙushe ku a kashe ku. To amma sai a lallaɓa, a ta dai bi a hankali, ana tunanin wace hanya za a bi har a yi ƙarfi a kafu. Wannan har a siyasa za a iya tabbaka shi, a zamantakewa, a ko'ina zai yiwu. Sannan na biyu shine idan abin da za ka hana ɗin zai haifar da wata fitinar, amma fitinar daidai take da fitinar da ake ciki ta da, to wannan kana da zaɓi, ko ka hana ko kar ka hana. Idan kuma abin da za ka hana ɗin zai haifar da fitina amma ƙasa take da fitinan da ake ciki, to wannan dole ne kai hana. To wannan ana so mutum ya lura da su yayin hani da umarni da abu mai kyau. Haka shi ma umarni, haka shi ma a hani. Sannan kuma babban abu wanda zan rufe da shi saboda lokaci shine kai da kake hana wani, kai da kake umurtan wani, kai ma ka kasance kana yin wannan abin kafin ka hana wani. Dan abin da ke hana wasu karɓan gaskiya kenan. Malam ya hana shan giya, sai shi a gan shi kuma yana ɗaga kwalba. Malam ya hana bin 'yan mata, sai shi a kama shi da 'yan mata. To ya za a hannu? Za a ce kai ba kai lead by example ba kenan. Shi sa Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin za ku umarci mutane da mai kyau ku hana su da mara kyau, alhalin ku ku manta da kanku? Lallai ba ku da hankali kenan. Kuna karanta kuma Qur'ani? To kaga ba hankali a ciki. To duk da haka kuma, dan ni ina laifi misali a ɓoye, hakan kuma ba shi zai hana na hana wani na yin wannan laifin ba. Dan kana laifi ba shi yake nufin ba za ka iya wa wani wa'azi ba. Wasu kuma na rashin fahimtar haka. Mutum zai zo ya gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ne, amma kai ma ka san yana irin laifin. To dan yana yi sai kai ka ƙi hana naka, ka ƙi hannuwa, wannan ba hujja ba ne shi ma. Dan yana yi daban, ni gaskiya faɗa min eh na karɓa na gyara, shi kuma Allah ya je shirye shi shi ma ɗin. To wannan yana da kyau mu lura da su insha Allah. Zan sarara anan saboda lokaci insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, da yake na riga na fara budewa.
Gabatarwa, na.
Insha Allah akwai hadisin da nake so na ƙara bayani a kai da mu ƙara haskakawa sosai game da wannan hadisi da irin karantarwar da yake mana. Na'am. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wato wannan hadisi yana tafi yana nuna mana ne fitnatul rajul, wato fitina na mutum, ko kuma a ce wata laifi, fi ahlihi, wanda ya samu a cikin iyalansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa nafsi, da shi kan kansa, wa waladihi, da kuma wato 'ya'yansa kenan, wa jarihi, da kuma makwabcinsa. To in dai ka samu irin wannan ta dalilin waɗannan iyalanka da kanka da wannan ka samu fitina ko wani laifi, to abin da yake kankare shi, to kaffiruha as-salat, sallanka yana kankare wannan, wasawm, da kuma azumi, was-sadaqa, da kuma yawan yin sadaka, wal amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, da umarni da aiki kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, suna kankare wannan laifi da kakan iya samu ga iyalanka da 'ya'yanka da kankanka.
Da makwabta. Duk ka san wayannan wasu nau'i ne wanda ake iya samun kayi zunubi baka sani ba.
Na'am.
Shi sa Qur'ani ma yake gaya mana inna ma amwalukum wa auladukum fitna.
Fitna.
Ka gani? So su wannan fitinan ga abin da yake kankare su, mu sani hadda ma umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, duk suna kankare wa mutum wannan laifukan da ka iya ɗauka tsakanin iyalanka ko cikin dukiyarka ko cikin kanka da kanka ko 'ya'yanka ko makwabtanka. To a sai kaga umarni da kyakkyawan aiki ba ƙaramin haske ba ne, hatta idan kana yi yana ainihin kankare maka wasu zunuban. Ga wani hadisin kuma wanda aka samu daga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa fi'ilil ma'arufi, aikata kyakkyawan aiki, yaƙi Masari asu, wato yana hana duk wani abin da zai cutar da kai, duk wani abin da zai zo ya dame ka. Idan dai kana aikatawa kai da kanka kyakkyawan aiki, to yana hana ka shiga cikin wani abin da zai cutar da kai. Kaga amfani da ilimi shine aiki da shi.
Na'am.
Amfanin ilimi aiki da shi.
Ilimi aiki da shi Haka.
Ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana la tashrub bil shimal, la ta'kul bil shimal, kar ku ci abinci da hannun hagu, fa inna shaytan ya'kulu bil shimal.
Hagu. Ya fara shi.
Ka gani, wannan hadisi yana ƙara nuna mana Annabi yana hani, sannan kuma at the same time kuma yana gaya mana falalan abin da ke cikin wannan hanin da na hana ku fa. Kar ku ci abinci da hannun hagu domin shi shaidan yana cin abinci ne da hannun hagu.
Shi haka.
To kaga tun da gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma wannan, me ya kamata? Sai ka hannu.
Na'am.
Kuma akwai sakamako yin haka din.
Haka ƙwarai kuwa.
Eh, har haka in kaga wani, kamar yadda shek ya gama ba da bayani, kaga wani yana aikata wasu abubuwa, in ka zo hana shi akwai irin sigar da za ka yi ka hana shi bil hikima. Eh, ka shigar da hikima ta inda in kai haka din kuma ya hanin, to kana da lada.
Na'am sosai.
Eh, man dalla ala khair ka fa'ilihi.
Ka fa'ili.
Duk wanda ya nuni a bisa wani aikin alkhairi shi ma kamar wanda ya aikata din ne, eh, kamar shi ya aikata din.
Kamar shi ya yi.
Saboda haka ba kamar yadda nace ba tsawaita zan yi ba, da wayannan hadisai nake jawo hankalinmu da mu dinga yawan a yi wa junanmu umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, domin yin hakan yana jawo mana alkhairi da yawa. Hatta wasu zunuban da muke da shi ma yana kan Allah na kankare mana sakamakon yin haka. Eh, saboda ta guri da yawa zaka ga baka san abu ba, amma zaka tarar da wani malami yana wa'azi, kamar wani bawan Allah da aka taɓa ba da kissarsa, wai shi bai taɓa sanin rihi yana karya alola ba. Sai wata rana da ya zo ya tara shi, ya ce shi ya fi jin daɗi ma ya yi rihin a lokacin da yake cikin sallah. In ya yi ruku'un nan, ya ce a daidai wannan lokacin yake jin daɗi yake sake rihinsa. Eh, ya taɓa sani ba. Sai wata rana ne ya zo ya samu wani malami yana faɗakarwa hakan nan. To a cikin faɗakarwan sai ya ji yana cewa idan mutum ya yi rihi to sai ya je ya sake alola.
Sake.
Sai ce au, dama rihi yana karya alola ne? Ai ni ko kaga yanzu na ƙara ilimi. Ai ni abin da na sani ma ni musamman ma na shiga sallah na fi jin daɗin sakewa ne rihin da kyau. To ka gani shi wannan malami ya samu ladan wannan bawan Allah, ya ƙara masa wani haske sanin cewa rihi yana ainihin karya alola.
Wannan
Saboda haka kaga so da yawa an samu irin wannan mutum, sai malami yana cikin wa'azi sai wani ya zo ya zauna sai ya ce ah, dama abu kaza ɗin nan kaga ko ina aikatawa fa, sai babu kyau, daga yau na ji kenan. Eh, saboda haka ba za mu tsawaita ba, muna gode Allah subhanahu wataala a ƙarƙashin wannan tafiya tamu ta Muhammadu Sanusi Fans Charity Foundation. Insha Allah muna gode Allah subhanahu wataala. Kamun mu mika abun magana zuwa ga ainihin Sheikh Al-Kisa'i, wanda akwai ababen da ya saba sanar da mu, tunasar da mu a wannan rana ta Juma'a, da kuma karatun da Khalifa yake yi da shi shugaban wannan tafiya da sarkinmu da sauran abu dai bayanai da ake ji a gare shi, kuma ma har da faɗin a kwanan wata ta yau da duka wannan kasancewar na fara ban shigar da shi ba, ya shigar mana da shi insha Allah. To muna gode Allah subhanahu wataala ala kulli halin, kuma muna sanar da yan uwa dan Allah mu dinga wa junanmu uzuri.
Da zaran kaga abin da baka sani ba, ka nemi sani. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Wannan tafiya ta mu ta Muhammadu Sanusi na biyu Fans Charity Foundation tafiya ce ta Allah, kuma abu ne wanda inda za ka san cewa ta Allah ne, gashi tun kamun aje ko ina har mun so mu samun yabawa daga al'umma. Ka gani yanzu a gurin waliman da ta gabata a ranar 20 ga watan nan a makarantar nan mai suna Madrasatu Sa'adatu Darain da take gidan Alhaji Shehu Bawa Jega, sun duba sun hango wai sun ga muna yin ayyukan da ya dace kuma suna jin daɗi. Kaga sun mana adalci kenan. Sun lura wannan ba wannan shiri da muke shi kaɗai ba ne abin da muke gabatarwa a cikin wannan tafiya, kamar zuwa gidan marayu, makabarta da sauransu dai, ayyuka dai na alkhairi wanda shi muka gani maluma suna umarni da shi tun daga Allah ma ya umarni da irin wannan ayyukan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma haka. Daga cikin wannan tafiya muka ce kar a mu a baya. To ga abin da ya so mu haifar mana a wannan makaranta mai albarka, ta yi walima ta kuma gayyace mu, kuma insha Allahu muna nan mu ma ta musamman za mu kawo muku ziyara ta musamman insha Allah. Na cewa mun gode, mun gode, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Wannan su ne award ɗin da suka bamu. A ciki akwai bayanan da suka rubuta na ganin cewa mun cancanta a bamu wannan lamban yabo saboda ayyukan da muke yi, haka suka rubuta a ciki, wanda mu ba mu ga kanmu ma cewa muna yi ba, amma har an gani mana. Saboda haka wannan abun mu gode wa Allah ne. At-tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun. Faɗin wani ni'iman da aka samu daga gurin Allah godiya ne, wa tarkuha kufrun. Saboda haka mun shiru kuma mun yi butulci. Saboda haka zan bar shak shi ma ya dora game da wannan kyauta da muka samu, kuma ya dan dora mana insha Allah.
To Allah ya saka wa makarantar Sa'adatu Darain alkhairi.
Amin.
Haka da makarantar I'anatul Aulad, saboda tagwaye ne. Ita makarantar Sa'adatu Darain da I'anatul Aulad, na'am, ta Malam Ayuba kenan.
Imam Ayuba.
Imam Ayuba baban kuma Allah ya kara mai lafiya.
Allah ya ƙara masa lafiya. Amin.
Allah kuma ya ci gaba da tabbatar da su akan alkhairi.
Amin.
Shi shugaban makaranta Malam Muhammad Kabir da kuma dan uwan shi Malam Hassan, su ma da suke can I'anatul Aulad, da 'ya'yan Malam Ayuba duka, muna musu fatan alkhairi, kuma mun gode sosai, mun ji daɗi. Kuma kamar yadda suke mana fatan alkhairi, mu ma muna musu. Ɗalibai da suka yi walima, Allah ya sanya albarka a karatuttukansu. Sannan su malamai da suka yi ƙoƙari suka musu umarni da mai kyau da hana su da mara kyau, su ma muna musu fatan Allah ya ba su lada, ya ci gaba da yawaita ladansu.
Amin.
A iyaye kuma Allah ya sa yaran su amfane su, juriya da suka yi na dauriya da ɗaukar nauyin yara. Sannan manyan gari da kowa da kowa, Allah ya sa yaran su amfane mu. A ba tare da jan lokaci sosai ba, kamar yadda muka saba sanarwa, wato yau Juma'a muna 24 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda kuma daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2022. A Juma'a babbar rana ce kamar yadda muka sani, kuma ana so mutum ya girmama wannan rana, saboda girmama abin da Allah ya girmama na daga cikin tsoron Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. To na daga cikin kuma girmama ta shine kayi ibada a cikin ta, ibada kuma mafificiya wacce aka fi so shine kamar salata Annabi sallallahu alaihi wasallam, zikiri, karanta Qur'ani da sauransu. An fi so koyaushe, amma an fi so lokacin bayan la'asar zuwa sama. Sannan kada mu manta halifa babba, wato Alhaji, ko kuma ce mai martaba, afwan, Muhammad Sanusi, kuma halifa na biyu, wato insha Allahu yana gabatar da karatu duk Lahadi na Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a ƙarfe 4:15 daidai agogon Najeriya kenan. A kafofinmu na yada labarai an saba bibitar mu, za a samu insha Allahu. A sannan kuma dukkan membobinmu na cikin gida da na nesa, na reshen jihar Lagos da sauran rassa na ƙasa da national, Alhaji Malam Aminu Dan Almajiri, Duka muna musu fatan alkhairi.
Amin.
Membobin mu manya-manya, tun daga Grand Patron ɗin mu Sarkin Agege, Allah ƙara masa lafiya, hakimai da sauran 'yan fada, duka muna musu fatan alkhairi, membobin mu suma da patrons ɗin mu. Sa'annan kuma da shugabanmu na nan Lagos, wato Malam Abdullahi Saliu Sallama kenan, da shi Baraya da Shatima da Yarima da dukkan dai sauran manyanmu su Gamjin Agege, duka muna musu fatan alkhairi, da kuma kasancewan duk da wasu sun ba da su muke wannan aikin ba a zahiri, amma a batini mun san suna tare da mu. Sannan kuma su ne dai suke ƙarƙashin, wato bayanmu, suke turo mu, suke ingizo mu. Muna fatan kada Allah ya sa su gaisa su gajiya. Allah ya ci gaba da datar da mu insha Allah. Za mu sarara a nan insha Allah.
Magatakarda.
Su magatakarda, yawa, da su Ɗan iya.
ɗan iya. Hakimin kudu.
Hakimin kudu da sauransu, su magajin gari da sauransu, waziri, duka ba za mu manta da su ba, su wakilin tsakiya da dukansu dai ba za mu iya lissafo duka sunayen ba dai. Muna musu fatan alkhairi, kuma muna ci gaba da roƙon musu Allah ci gaba da ba su ikon tallafawa da kuma tabbatuwa kan aikin alkhairi. Ni mai gabatarwa da kuma ɗan uwana, wato Khalifa Adam Gali Muqaddam, muke cewa dukkan abubuwan da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kusakurai kuma da muka yi Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.